Babbar tambaya. Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin da ke zuwa mu kai tsaye daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Babbar Tambaya da ke zuwa muku daga wannan gidan talabijin na PMB. Wannan shiri yana taɓo wasu al'amura ne da suka shafi rayuwar al'ummar ƙasar nan domin tattaunawa ma har a taune, daga bisani mu nemi mafita, domin dama sunan shirin Babban Tambaya, Najeriya ina muka dosa. Don haka a yau za mu tattauna wani batu da ya shafi kowa da kowa, shine sha'anin tsaro. Na san masu kallon mu a wannan gidan talabijin za su ce, "A'a, ya kuke tattaunawa a kullum batun tsaro?" Tsaro ya shafi lafiyar al'umma baki ɗaya, ya shafi ci gabansu, ya shafi komai na rayuwarsu. In babu tsaro babu ci gaba, in babu tsaro babu zaman lafiya, in babu tsaro babu wani abin da za mu yi alfahari da shi a wannan ƙasa tamu, abin alfaharinmu, abin ƙaunarmu, ita ce Najeriya, ƙasar mu ta gado. To a yau muna tare da wasu waɗanda za su yi fashin baki akan wannan maudu'i da za mu tattauna a kai. Za su yi fashin baki, za su faɗi ra'ayoyinsu kuma da yadda suke kallon abin, amma daga bisani za mu lalubo mafita, domin duk abin da aka kawo, manufarmu a wannan gidan talabijin shine mu yi abin nan da yake cewa gyara kayanka, wanda ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. Don haka bari in yi amfani da wannan dama domin in marhabin lale da su waɗannan al'umma masana ƙwararru a fannin tsaro da za su yi faɗi albarkacin bakinsu a cikin wannan shiri namu na Babbar Tambaya. Babbar Tambaya, kamar da muka bayyana ita, wannan shiri yana zuwa muku da wannan gidan talabijin na PMB, kuma kuna iya duba mu, ku kalle mu kai tsaye a cikin shirinmu ko kuma tashar mu da muka hada da NigComSat, wato free to air kenan. Idan kun lalube PMB, babu shakka za ku gan mu mana da kuma waɗanda muke tattauna da su a cikin wannan shiri na Babban Tambaya a daidai wannan lokaci daga wannan gidan talabijin na PMB. Da farko muna tare da Dr. Sani Aliyu, Corps Commander, Commandant General, Neighborhood Enlightenment and Safety Organization, NESO, Counter Terrorism and Counter Insurgency Organization. Malam Dr. Sani Aliyu, barka da shigowa.
To, barkan da warhaka.
Yawa.
Ina godiya da gayyata.
Na ji abubuwan sun maka yawa, ko da na kana da ƙarfi. Wayan nan naka zai ɗauki wayan nan. Babu shakka, alhamdulillah. To, marhabin lale. Yawa, sai kuma ɗan uwan ɗayan, shi wannan ɗan jarida ne kuma mai fashin baki. A ɗan jarida ma mai kalatowa ne da farautar labarai domin ya yaɗa ma al'umma don amfaninsu, don ci gabansu. Shine Alhaji Lawal Muhammad Ɗan Galadima. Ɗan Galadima, a matsayinka na ɗan jarida mai fashin baki, yau za mu ji cikakkun bayanai yadda kake duban al'amarin tsaro a ƙasar nan. Marhabin lale. Ashe yau ma duk gidan da 'yan jaridun ne. Ina jin Dr. Sani Aliyu sai kai haƙuri, yau 'yan jaridu ne suka cika dangi. Akwai wani tsohon ɗan jaridan, shine Isa Ibrahim Ɗan Musa. Tsohon ɗan jarida ne, kuma da dagan kayan siyasa ce da kake ganin shi nan. Ya ga jiya, ya ga shekaran jiya, yau da shi ake buga, gobe da shi za a buga. To kuma gashi mai fashin baki, gashi kuma mai rage ma'alli tsawo, malami kenan, gashi kuma yana riƙe matawadan biro tsawo yawa kai. Saboda me? Saboda kwarewarsa kullum rubutu, don ya shafe wajen shekara 15 yana ɗauko mai a kamfanin jaridar New Nigerian da Gaskiya Ta Fi Kwabo daga ƙasar Nijar. Malam Isa Ibrahim Dan Musa, muna maka barka da zuwa.
To, jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum.
To, masha Allah. Sai kuma ɗan uwan ɗaya, shi wannan abokin aiki na ne, kuma da shi ne za mu gabatar da wannan shirin, za mu riƙa tambaye shi ma kuma zai yi sharhi. Don shi a tunanin shi ma yana ganin cewa ya fi kwarewa wajen sharhi. Ba sharri ba fa, sharhi. Kar masu kallon mu su maka mugun fasara wajen sharhin al'amuran da suka shafi rayuwar al'umma na yau da kullum. Ya kware a nan, yana ba da gudunmawar shi 100% a kwanan lokaci, ba wai hakan harkar mulki da aka san shi a wasu wurare da ya baro kafin ya zo nan kawai. Yanzu ma ya shiga aikin jaridan ka'in da na'in, da shi ake fashin baki, ake tantancewa, ake tace labarai, ake yada ma al'umma domin amfanin su. Malam Ibrahim Sha'ibu Gadan Gayan, barka da shigowa. To ni kuma Ni kuma ni mai gabatar da shirin jagora ni ne Abdullahi Umar Kwarbai. Ina jin ba sai na yi wani dogon turanci ba, zan gabatar da wannan shiri na Babbar Tambaya daga wannan gidan talabijin. Kuma da yake masu kallon mu sun san su waye da waye za su tattauna a cikin wannan shiri, ya kamata mu je shirin kai tsaye. Dr. Sani Aliyu, da yake kai jigo ne, ko muka ce kai ne kashin baya a rayuwar harkokin tsaro a ƙasar haihuwar Najeriya, ka ga abin da ya faru shekaran jiya, jiya ka gani, jiya yau kana gani, goma da ikon Allah zaka ci gaba da gani, kuma bakin ka ba zai shiru ba, zaka ci gaba da fassara yadda ka fahimci al'amarin. Sha'anin sace-sace na mutane, a ɗauke su a kai shi daji domin neman kuɗin fansa, wata matsala ce daban. Amma akwai ciki akwai wani sabon al'amari da ya shigo, da daɗe ya shigo, ba sabo, ana nufin ba wai jiya ya shigo ba, ya daɗe shigowa, amma dan kwanaki na sai muka cewa ana neman a dawo da shi. Shine domin shekara 20 da suka wuce mun san abin da ya faru da Chibok Girls, kowa ya san abin da daga baya ma aka samu Dapchi, daga nan kuma aka fara samun wasu a Kankara da ina ne da sauran wasu sassa na ƙasar nan, a cikin jihar Zamfara ma da har da jami'ar a Dutsen ma da jami'ar Gusau, tarayya ta Gusau, da dai sauran wasu jami'o'i manya a ƙasar nan da aka yi ta tasa su ba dai kuma makarantun sakandare bana ma, ko kuma in ce daga bara zuwa bana ma, har da 'yan firamare ma an ɗiba. Ai wanda da aka ɗauka daga jihar Oyo har da ma ɗan shekara 2, wakilin kila mahaifiyarsa ma'aikaciya ce ko malama a wannan makarantar take goye da wannan ƙaramin yaro wanda mu ce jariri. To kaga irin waɗannan abubuwa suna ta faruwa. Shin wai me yake haifar da irin waɗannan abubuwa na sace-sacen ɗalibai da almajirai da ma wane ne? Don muka ce almajirai muna nufin 'yan primary school, ana ta sace su, abin ma sai kaman ya lafa. Yanzu kaga da ya faru a na jihar Borno, a wannan a yankin Uba Askira, sai kuma kwatsam ya faru a Oyo, sai kuma kwatsam ya faru a Yola ma ake cewa, ba mu tabbatar da na Yolan ba, amma ana faɗi a shafukan sada zumunta. Sai kuma ga wannan wanda ya faru a Zamfara, a kwalejin ko kuma kwalejin kimiyya da sana'a ne, fasaha da sana'a na Ƙauran Namoda. To wato abin bayan fa wanda suka faru a jihar Kebbi, jihar Niger, jihar Kwara da sauransu a 'yan kwanakin ba. So ban san yadda kake kallon irin wannan abu da ya faru ba.
Watan dai masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Watan in ka lura da al'amuran yadda suke afkuwa a ƙasar nan, sai ka ce to Allah shi kyauta. Al'amari ne wanda yake gaskiya yana nuna sakaci, sakaci na
Na hukuma?
Na hukunta waɗanda suke al'amuran nan.
O kai komai ba a komai.
Kai komai ba komai, ko kuma a kama ka a gobe a barka ka wuce. To akwai sakaci na fannin hukunci, hukunta duk wanda aka kama da wannan laifin. Sannan kuma akwai sakaci na fannin masu jami'an tsaron wajen gano mutanen da suke wannan al'amuran, yadda ake bin su, yadda ya kamata a bi su, a kamo su. Akwai wannan sakacin. Na ɗaya, mutanen da suke wannan irin aika aikan nan suna amfani da waya, suna amfani da wayoyi. Na biyu, kuɗaɗen nan da suke bayarwa ake ba su suke kwasa, suna kaiwa bankuna. Kai ko ba sa kaiwa bankuna, suna kaiwa wajen da ake kiran bureau de change. Kuma ni fa na san fasaha ne mafi sauƙi sa lamba ga kuɗin da za ka ba da na fansa. Yadda jami'an tsaro ko ina ka je ka siya wannan
abu da shi za a iya gane.
Za a iya gano.
Ana marking ba.
An marking kuɗin. Muna da wani 'yan sandanmu suna da wannan. Ni na ƙware abin da ake kiran forensic. Forensic su ne masu binciken kwakwat. Abin da ya faru wajen da masu bincike suka tsaya, daga wajen mu muke fara namu binciken. So mu muke binciken kwakwat. Akwai ire-iren mu da yawa a ƙasar nan wanda yake kuma na san 'yan sanda suna da lab, Nigerian Police suna da abin da ake laboratory na wannan binciken na forensic ɗin nan. A kuma inda za a ce inda gwamnatin tarayya za ta mai da hankali ne wajen gano mutanen nan, wajen kau da wannan al'amarin, wajen hukunta waɗannan mutanen, ana ɗaukar tsatsauran Matakai wanda yake a kansu, ina ganin za a rage yawan aukuwan al'amuran nan da suke aukuwa.
a kansu
Amma yau ta faru, an kai musu kuɗi sun sha. Gobe ta faru, an kai musu kuɗi sun sha. Kuma akwai zargin da ake yi, wani lokaci sai ka gansu sun fito a makafar yaɗa labarai da kuma na sada zumunta, suna ce wai ai su ɗin nan, su 'yan ta'addan da suke wannan irin aika aikan nan suna tare da gwamnati, suna maganganu, suna hulɗa da mutanen da suke cikin Abuja suke gwamnati, wasu ce suna hulɗa da mutanen da suke cikin jihohi da suke gwamnatin jihohi da sauransu. Kuma har yanzu an kasa ɗaukan mataki wanda yake, ko kuma su cikin gwamnatin wasu, wani ma daga cikinsu ya fito ya ƙaryata wannan batu. To kuma cikin masanan magana suna batun cewa duk zargin da aka yi, aka yi shiru akan zargin, Wannan an yarda kenan, kamar an amince cewa haka yake.
kamar an yarda. Haka.
Saboda haka in ka lura da wannan irin al'amuran da ke faruwa ƙasar nan yanzu, sai dai ka ce Allah ya kyauta.
Amin.
Kuma a ai da ana ganin arewa kurum ke faruwa, shi yasa Bahaushe ke da magana, yana da karin magana, kuma duk wanda bai ɗauki karin maganan Bahaushe ba da muhimmanci, to ya gan ohohonci.
To, wace karin magana ce?
Tunda Bahaushe ya ce wai in gemun abokinka ya kama da wuta, maza maza ka samo ruwa ka yafa ma naka. Lokacin da take ci take cinyewa a nan arewa, mutanen kudu suna dariya, ai matsalar su ne, su ci gaba da wannan matsalar. To yau gashi na abin ya faɗo cikin ya shiga kudu. To ka gan ashe abin da ya faru a Abuja ko Kaduna ko Zamfara, wanda ke Lagos ya kamata ya nuna damuwarsa, kuma ya kamata ya nuna goyon bayansa, tausayinsa ga wanda abubuwan da mutanen da suke rasa rayukansa da ake garkuwa da su da sauransu. Saboda da yanayin abin da ke faru a Zamfaran ko kuma a Katsinan ko a Maiduguri shine zai haɓasar da su yadda za su kare irin aukuwan wannan lamarin a sashen su. To kagan ana zama kara zube. Kara zube. Kwanaki an kafa wani ƙungiya da ake kiran Forest Guard. Aka ce ana an jihohi wajen guda bakwai ana gwada yadda za su yi aiki da sauransu. Aka zo aka samu baraka a Plateau, shugaban ƙasa ce a ɗauki mutane 1,000 su shiga wannan aikin. Ka ji shiru, ba ƙara jin motsinsu ba. Yau ya faru kuma a nan Oyo, ya ƙara ci a kwashi mutane 1,000. To wa'annan wai shin sai abu ya auku ne ake ɗaukar sai sun ɗauki mataki? Ba a ɗaukar mataki kafin abu a hana abu Sai ya auku shi za ka ga ana guje-guje.
ya auku ba. Haka.
Duka an koma kowa duk abin da ya
To Dr. Aliyu, bari mu tambayi abokin tattaunawa namu Lawal Muhammad Dan Galadima. To Dan Galadima, ka ji abin da shi Dr. Sani Aliyu yake bayyana. Na farko ya nuna cewa waɗanda ake kamawa da laifi ana barin su suna yawon su. Yau za a kama mutum, gobe a gan shi akan titi. Kai kila kai da hoto ka ga in ya ganka ma ya san kai daga hoto, sai ya fara cewa gaba kenan, kila har jikoki. Ɗaya kenan, saboda wato kai komai ba a komai a ƙasar nan. Na biyu, an san inda waɗannan mutane suke saboda suna amfani da waya, suna da hanyoyin sadarwa, amma an kasa cin musu. Na uku, ana kai musu kuɗin fansa. Ya kamata a ce an sami ƙwararru sun bi kadin wannan kuɗi, ina ya fito, ina aka kai, ina aka kashe, babu. Kai ya ce hatta kai ga ma ana zargin cewa a cikin jami'an tsaron, a cikin al'umman garin, a cikin gwamnatin, a cikin menene, ko a local government, ko a jiha, ko a tarayya, akwai mutanen su a ciki. To daga ƙarshe ya nuna cewa lallai akwai buƙatar ganin duka kowa haƙƙi ne wanda ya rataya a kowa, ba wai in ya faru gare ka ni sai ya faru a lokacin da abin ya faru a kanka sai in yi ko oho, abin a hankali a hankali ya zo har kai gurina. Wai har ma ya kawo wani karin magana cewa in kaga dan gaimun dan uwanka ya kama ruwa, ka sha mana ka ruwa. To muka ce a'a, bai kamata ma ka sha mana ka ruwa ba tukuna, ka ɗebi ruwan ka kai gudunmuwa wajen shi, a taro a kashe nashi.
Ya kashe nashi nan sai ka zo ka sha maka ruwa ka yi rigakafi. To ban sani ba ko akwai wani ƙarin bayani za ka yi, me yake haddasa irin waɗannan abubuwan, musamman na ɗan tsakanin nan, satan ko sace ɗaliban makarantun sakandare da na firamare da na jami'a da ake ci gaba da yi da sauran cibiyoyin ilimi. Ya kai kake duban wani abu, ko za a ƙara wani abu akan abin da ya ƙara?
Eh, zan ƙara, domin a nawa ra'ayin abin da ya haifi wa'annan ababen saboda rashin aiki.
Au, rashin aikin yi.
Eh, rashin aiki.
Kawai sai mutum ya ɗauki bindiga?
Yi mana.
A.
To mutum yana da iyali.
To.
Ka san mutum da ke da iyali kuma yana da kishin iyalinsa. Bayan da za a yi ya waye gari da sahe ɗansa ko ‘yarsa tana kallonsa, "Baba, ina jin yunwa," shi kuma ya ce, "Tashi ki bani." Ko ba haka nan ba? Dole zai hoɓɓasa ya je ya nemi wani abin da zai ya ɗau ya kawo cefane gida a ciyar da iyalin nan nasa.
To dama bai da wata sana'a ne?
Bai da shi.
Saboda me?
A madalla. Na ɗaya, gwamnati ta gurɓata makarantunmu.
Kaman yaya?
Madalla. Number one, an wulaƙanta malamai masu koyarwa a makaranta. Malamai na bin gwamnati bashin albashi na wata 7, wata 8 na shekara ɗaya, kowa ya sani, amma duk an ɗim.
Eh, amma ba yanzu ba ai ko?
Aha.
Kila da yanzu kam ai sai dai a ce wasu allowances ne ba a ba su ba ko?
Ai Ai kana ji ko?
Eh, ina jin ka.
Ba su ba da mahimmanci Ma ilimi ba.
ga ilimi ba. Yawwa.
Shi ya haifi wa'annan ababe. Domin ita ilimi mabuɗi ne na ƙofofi barkatai Madalla.
na ci gaba.
To an wulaƙanta ta gabaki ɗaya, ba a ganin malami da wani daraja. Kai abu ta har ta kai ga za a ga wani da bai da aiki, misali, zai je ya ga kamar chairman na local government, "To dan Allah ka yi haƙuri, jikanka ne, ɗanka ne, ko da ma teaching a bashi."
Ko da ma.
Ko da ma. Ka gane? To shi wannan da ake ce ko da ma, me ya sani ma tukuna har ma a ce zai zama malamin makaranta yana koyarwa? Bai san komi ba, amma an ɗauke shi an sa shi a aji wai ya koya ma yara karatu. Shi kansa yana buƙatar a koya
To kana ganin shine zai ke kawo ake zuwa ana sace yaran makarantu?
Sosai, domin kaga na ɗaya, idan an inganta makarantunmu daga firamare har jami'a, mutane za su iya su kansu su ƙirƙiro ayyuka.
Ta yaya?
Ta inventing ababe.
Kirkire-kirkire.
Ƙirƙire-ƙirƙire.
To kila ba koya musu hanyar kirkire-kirkiren ba a jami'ar ko a makaranta.
To shi ne magana kenan ai. Idan an wulaƙanta makarantu da malamai, ya za a yi a koya ma ɗalibai ababen ƙirƙire-ƙirƙire? Na ɗaya kenan. Bari in bar wannan.
Na ɗaya kenan.
Na ɗaya kenan.
Yawwa.
Na biyu, kaga kuɗin nan da ake ba ma ɓarayin nan na daji, dami dami ne. Kuɗin nan ba wai Ba wai za a zauna ana naira 1, naira 2, naira, a'a.
Miliyoyi ne.
Dunkule ake lissafa su.
A dunkule ake ba su. Su kansu a dunkule suke rabawa. Akwai na'ura ɗan ƙarami da bai kai ko girman farce ba, da za a iya birne shi cikin damin nan. Inda gaske ne gwamnati tana son ta yaƙi abin nan. Kaji na ce inda gaske. Don gwamnati mun gani ƙara-ƙara, gwamnati ba da gaske take yaƙin 'yan bindiga ɗin ga na daji ba. Tana wasan kwaikwayo ne da hankalin mutane.
Kana ga cewa ka ce an sa siyasa a cikin al'amarin ne?
Babban siyasa, babban siyasa. Domin yanda wani suke cewa ai su gwamnati sun fi so a ci gaba da cin ƙaniyan talakawa.
Au.
Yi mana, saboda me? Domin a sa su cikin wani irin hali da za su zo ne suna rurrufe zuwa manya-manyan gwamnati. Suna don Allah a ɗan ba mu, matana ta aihu, ina son yi suna, ba ni da ragon suna, a honorable, da Allah ko za a ban ragon suna. Ko ba haka nan abin da suke so za a ga shi honorable
Suna so dai a ci gaba da bauta musu dai.
Bautan kenan.
Shi honorable ɗin nan shi ke da babban gida a ƙauyen su, duk wata budurwa da ke ji da kanta shi kaɗai ne zai iya neman ta. Irin halin da suke so su samu kenan, ko zan ce ma sun samu ce.
To na uku, to na uku fa?
Na uku, madalla. Na uku shine Barayin nan da ke daji tare suke raba kuɗin nan.
daji
Na ga wani mutum Da jami'an tsaro.
Da dawa? To.
Na ga wani
Su kadai informer fa, farar hula iri na da kai?
Duka suna nan.
Hoto.
Na sadu da wani mutum, wannan ga wani ba wai na ji ba. Yana aiki, ba zan faɗi sunan shi ba, yana aiki da NNPC. An sace shi, zai tafi, zai je Kaduna, no, ina ji Zaria za shi, a hanyar Abuja Kaduna aka kama shi, aka yi garkuwa da shi, aka shiga da shi daji, yana hannunsu wurin wata ɗaya. Amma cikin wannan lokacin sai ya saba da shi ogan nasu gaba ɗaya na barayi, har ma yana gayyatarsa zuwa cikin bukkarsa. Tuntun misali idan kamar ana ruwa da wani abu, sai ya ce shi ya zo su yi ta hira. To shi ke gaya man da bakinsa, iyalinsa sannan suka yi tale-tale taro sisi, suka haɗa miliyan 50 aka kawo aka ba ma ɓarayin dajin nan, aka sake shi. Amma lokacin da yake hannunsu, shi ya gaya man da bakinsa, ya ce kaga babban Ghana must go ɗin can, ga su nan dai guda uku ne cike da kuɗi. Ya ce wancan na soja ne, wancan na police ne, wancan kuma namu ne. Haka ya gaya ma mutumin, ya nuna masa. Domin za a ga wasu wuraren ma inda ake garkuwa da mutane, za ka iya ɗaukan dutse ma ka wurga inda a ce akwai checkpoint. Amma ya za a ce wai su ba su da labari cewa gashi an kwashi mutane? Kuma ɓarayi nan fa sukan zo kan mashina ne, wurr, ga ƙura, amma kawai sai ka ce sun yi mai batan dabo fiyam, wai a rasa su. Ba wata daji a arewacin Najeriya da mutane ba su sani ba, ko manoma ko mahalba. Inda gaske ne hukuma tana son da daƙile abin nan, abu ne ni na imani da Allah, Dr. Aliyu, za ka iya ba da wannan shaida, cikin mako ɗaya za a daƙile matsalar. Inda gaske ne hukuma a to wani daji ne ba sani ba, ba wata kwana na daji. Za ka ga mutanen gari na ce ma, eh, bayan tsaunin can hayakin da zai gani, suna nan suna gasa nama ne, suna nan can gurin. Muna da kuma na'ura da ake kira drone. Drone ɗin na akwai su kuma kala kala. Akwai wanda ake sa musu infrared, inda da dare ko kadangare cikin ciyawa da daddare kadangare zaka gani, balantana mutum.
To Malam Muhammad, na san kila ma akwai wasu dalilan, amma dai murmur taka maka birki anan. Mu je ga, saboda mutane na da yasa suna ce dan na ga wancan dan jaridan yana kallon ka yana girgiza kai.
Amma shi sai ka sa mai lissafi.
To Malam Isa Ibrahim dan Musa Kadeji, an fara maka kusa. Saboda haka ƙari ne akan abun da muke don muna da tambayar da ita ce, me yake haddasa wannan matsalolin idan aka kawo har yanzu abin ya kice ya cinyewa?
To, kamar yadda masana suka gabata, Dr. Abdullahi, Dr. Sani, gaskiyar magana gwamnati bata har yanzu majigi ake game da harkar tsaro, majigi.
To majigin nan dai da muke na kallo a wasan kwaikwayo na majigi.
ake Har yanzu. Har yanzu wasan kwaikwayo.
Wato ana kila ana muna abin da Bahaushe ke cewa samfoti.
Ni ina affected area, ina na fito daga area inda wannan matsalar take.
Wanda area kenan?
Karamar hukumar Dan Musa.
A jihar Katsina, ƙwarai kuwa.
To karamar hukuma ta tana kwance garin mu yana cikin inda wannan ibtila'in ya Shekara da shekaru.
faru shekara da shekaru kuwa.
Mu muna ganin irin rawar da kowa ke takawa.
Kuna kallo.
Gaskiyan magana, masu ruwa da tsaki wajen magance matsalar tsaro a Najeriya ba su son a magance matsalar tsaro, sun maida ta business.
To.
Wannan shine gaskiya.
Business?
Eh, business.
Kasuwanci fa.
Eh, ƙwarai da gaske.
To.
Da su gwamnonin da su manyan jami'an tsaro.
Au, har da gwamnoni?
Da gwamnoni. Duk gwamnan da ya ce yana son matsalar tsaro ta ƙare a jihar shi, ƙarya yake.
A me dalili?
Da gaske. Domin sun maida harkar tsaro, ma'aikatar tsaro, ai da ba ta ma. Saboda abin shegantaka ce, kowane gona yanzu ya kirkiro wai ma'aikatar tsaro da harkokin cikin gida. Eh, ai da ba ta ma. Ina Nigerian Army, ina DSS, ina Civil Defense, ina Nigerian Police, ina sauran jami'an tsaro?
harkokin cikin gida Oh, tsaron cikin gida.
Eh, To.
To alhamdulillah, ka ce tsaron gida, ba ka ce tsaron aljihu ba. Alhamdulillah.
Yawa, to ba tsaron aljihu ba. Kaga su gwamnonin nan, kaga wai gwamna ya ce ya kashe miliyan 1000 a wata akan harkar tsaro, 1 biliyan a wata, a kwana 30 ya kashe akan harkar tsaro.
Biliyan Kuma tsaron bai samu ba.
Sannan kuma hedikwatar tsaro ta Nigerian Army za ta da ma'aikatar tsaro ta ƙasa, Ministry of Defense, budget ɗinsu daban akan tsaro. Police, budget ɗinsu daban akan tsaro. Army, budget ɗinsu akan tsaro. Duk waɗannan masu DSS, budget ɗinsu akan tsaro. Kuma duk sai an civil defense, custom, immigration, duk suna da budget kasahi.
Eh to amma
Sauran mana Abdullahi, duk suna da kasahi, kuma ana aiwatar masu, ma'aikatar kuɗi ta tarayya tana ba su kuɗaɗe wanda duk wannan logistic da allowances
Dawa yana tunanin cewa kila kuɗin ba ya isa wajen su.
To
baya gwamnoni suke taimakawa. A kila za a tambayi su wayannan sassan.
Eh, sannan ka ji wai gona ya ce ya kashe miliyan 1000. Shin wa'annan kuɗi duk da aka ba jami'an tsaro, me suke da su?
Kila bai su isa ba.
Eh to ai kullum muna ganin yadda ma ake komawa a majalisar dokoki ta ƙasa, shugaban ƙasa ya sake rubutawa cewa a mai ƙaramin kasahin kuɗin cike gibi, abin da suke ce supplementary budget, na ya saka wasu kuɗaɗe domin cike giɓin harkar tsaro. Duk muna ganin yadda ake tafiye da ƙasa, amma a zo so saboda haka su jami'an tsaron nan sun gano gwamnonin ƙarya suke.
Sun ma gano?
Eh, ƙwarai sun gano.
To.
Eh, ai ba so suke abin To ai Malam Abdullahi, ni a gabana na ga inda gashi an yi ta'addanci, an zo an kwashi mutane ƙasa da kilomita guda, ga su muna gani, amma ga jami'an tsaron su ce ba a ba su umarni ba.
ya tsaya ba.
Shin ba a ba su umarni ba?
To me Yawwa, me?
Shin zaman me suke a Eh, ba a ba su umarni ba, zaman me suke a gari? Zaman lalata ma lalata yan matan ƙauyuka suke ko komi? Wannan shine gaskiyar magana. Ba har yanzu majigi ake, Malam Abdullahi, ba a biyo.
Wato irin abin da ake Sanhoti.
ana sace kuɗin al'umma da sunan tsaro.
To To
Wannan shine. Kuma muna ganin yanda haɗamar a kai su inda wannan hitintunan suke a posting ɗinsu a Manyan eh, kuma abun
Ban gane ba, a tura su. Saboda roman
takaici, kaga shi su wanda su ƙananan jami'an tsaron kuɗin allowances ɗinsu ma na cin abinci suna rasa shi.
Yakan makale.
Yakan makale. Abin takaici, wai jami'in tsaro kamar a ce captain ko wani major ko abin ga yana sallama mu ciyaman na local government, wai ran yana sara mai ranka daɗe, wai a taimaka mu da kuɗin mai, Hilux ɗin mu ta tsaya.
Harka ta Harka ta
Dan me? Eh, an maida su 'yan maula, inda wani mai arziki a ƙauyen da aka sanya su suna zuwa a gaishe su suna wannan muna ƙasa 16 ne a duniya.
Amma Malam Ibrahim, Malam Isa. Isa. Isa.
Babu inda irin wannan harkar ta lalace sai Najeriya. Ya kamata shugabanninmu su ji tsoron Allah.
To kafin mu zo solution, kafin mu zo mafita, amma wannan zargi da kake yi, 'yan sanda ne da ya ban da soja.
Na'am. A'a, ai yanzu abin duka A duka ya markaɗe duka.
Har da soja.
Dare ne.
Duka.
Malam Ibrahim Shaibu, ka ji irin abin da malamai suke, ban san ko kana da wani ƙarin sharhi a kai.
Kwarai kuwa, ina da shi. Ina tare dai da malamai a nan 100%. Amma ni da Gaskiya ina tare da su 100%.
Duk abin da suka faɗa.
Ƙarin da zan yi kawai shine ina so ne in kalli abun a ta ɓangare uku. Da social da ake cewa social da Hausa.
Jin daɗi wajen welfare ko jin daɗi.
Akwai economic.
To, jin daɗin jama'a da siyasa da kuma tattalin arziki.
A ba jin daɗi zan ce ba, social kamar zamantakewa.
Zamantakewa.
Akwai matsaloli na zamantakewa. Wanda shi yana ɗaya daga cikin abubuwan da ya sa mu halin da muke ciki yanzu. Yanda zan fasara social kenan, ba jin daɗi walwala ba. Walwala kamar welfare kenan. So social shine mun samu kanmu kamar yadda malam ya faɗi cikin halin yunwa, halin rashin aiki, kuma Allah ya albarkaci ƙasar nan da matasa kashi kusan 60 zuwa 70 Na population ɗin Najeriya da ake miliyan 200 da wani abu ɗin nan, to ina tabbatar maka kusan kashi 60 da wani abu matasa ne majiya ƙarfi a jika.
Al'umma.
Wasu inda dan saba da shi kaɗan shine wasu ma sun samu karatun mai kyau kaɗan a cikinsu, amma ba aiki. Wasu kuma, kamar yadda ya faɗa, ilimin an gurɓata ta, sai mutum ya shiga ya ɓata lokaci ya gama karatun ne ya fito, in ka ce mishi zanna ga abu kai a cikin abin da ya karanta, da yawa ba sa iya. Me yasa? Saboda irin hankali da shugabannin da suka maida a makaranta, aka samu makarantu ingantattu wanda tun kan yaro kafin ya gama ya san abin da yana da ilimi, masaniyan abin da ya karanta. To yau ba haka ba ne. Musamman a yanzu 'yan shekaru 10 zuwa 15 da ya shige nan, yanzu nan zaka ba ma yaro aiki, zai ce bari ya dubi me sunan shi ma, AI. Jiya nake wasa da wani abokin aiki na, wani ɗaya daga cikin 'ya'yana a nan gurin. Ina tambayar sa ko ya ce bari ya tambayi AI. Da ya gama tambayar sai ya fara hira da AI, sai na ce, "To ka fara magana da aljana kenan." Wallahi da ga sai yana dariya.
Kirkirarren basira a maimakon ƙwaƙwalwa.
Wallahi na ce, "A ka fara hira kuma da aljana kenan." Hira ba suke ce, bayan ya gama tambayar sai ce, "To how are you doing?"
Fasaha dai.
Wallahi.
Fasaha zamani.
Sai tambaye ta, "How are you doing?" Ya mi fa sai na ya fara da ce ka fara magana kuma da aljana kenan. To this is the level of the deterioration na kasu da ilimin mu na zamani ya samu. Duk wuya yanzu ka ba ma yaro aiki, bai je ya nemi solution daga wajen Ni na man na tuna
AI.
AI, kirkirarren basira.
lokacin da Kai mu wayanda suka yi jami'a irin zamanin mu haka, mun san cewa har layi muna shiga mu 20 muna nema mu yi assignment da aka ba mu a Kashim Ibrahim Library. Layi muke shiga, su uku su gama su bari, sannan mu uku mu ɗauka. Sai ka zanna ka yi karatun nan, ka yi research da yanzu babu, kamar yadda malam ya faɗa. So tun da babu kuma na yi ma yi karatun ko ma da kyau ko ba kyau, ka hana ni aiki. Ƙasar nan tana da arziki da dukiya da za ka ɗauki kashi 50 na ma'aikata yaran da suke fita a makarantu kuma a biya su. Tun da yanzu ana samun ministoci da gwamnoni da ministo da wanda ma ba su kai matsayinsu ba suna hawa motoci na miliyan 300. Wani kuma yana da guda uku a ofis ɗinsa. Ko ba haka ba ne ba? A nan ƙasan aka samu wani minista age a hoton ɗansa ya gama yawo a cikin yanan gizo yana kwance akan gado na kuɗaɗe. Saboda Allah, in dai har mutum ɗaya zai iya tara irin wannan kuɗi a gida, wani hujja muke da shi da har wasu suna fitowa kafafen labarai suna cewa, yaɗa labarai suna cewa ai gwamnati ba za ta iya ba duk ɗaliban da suka gama karatu aiki ba? To ba ce ka ba da duka ba, me yasa ba za a samu kashi 30 akalla suna samun aiki ba? Yau in an ce ana ɗaukan custom, immigration, civil defense, Road safety, su waye waye, zaka ga baki ɗaya forms ɗin yana hannun ko ɗan majalisa ko ɗan sanata ko sanata ko gwamnan garinku ko sarkin garinku, kuma su suke zaɓen waɗanda za su ba mu wannan aiki. Wasu ma siyaswa ake, kowa a ƙasar da ya sana sai da appointment.
Sosai.
To me yasa yaro zai ce, "A to ai gashi insurgency na ga an ma kama ni, daga baya za a ce bari a integrate na back to society, ko an kama ni za a bar ni"? Abin da yake faruwa kenan. Ko ba ana kama su ba?
Sosai.
An tattara su sai a ce ai sun yawa a prison ɗinmu, suna gan suna zama overpopulated, bari mu zo mu yi mu sallami wasu su masu laifuffuka da yake musu hukunci, wanda laifuffukan su kawai participation ne, bari mu integrating su back to society. How can you reintegrate a criminal back into a society? Ya san bindiga, ya san in ya riƙe zai samu daloli.
Mutumin da ya kisan kai.
Ka gani ko?
Kashe mutane.
Ya kashe mutane, ya fyaɗe.
Ka fahimta? To, this is the social angle. In zan ci gaba da yi zan ɗauki lokaci da yawa kan social na, amma ba ne tsaya a nan. Sannan kuma akwai economic ɗin, talauci. Ka fahimta ai? Kuma an riga an ɗanɗana musu, sun san cewa fa idan suka shiga suka yi wannan abun, da yaro ɗakinsa ba mattress, amma zai shiga daji ya riƙe bindiga ya bi wannan banditry ɗin, gobe ka ga ya zo ya fara sayan gida, fili a garin su yana ginawa. It has become, me ake cewa ne?
Ya zama jiki.
Enticing to the youth.
Kuma ba za a ma tambaye shi ina ka samu Babu.
Ina ka samu kuɗin ba.
Ba value system.
Sannan gwamnati ta tura 'yan ƙasa ga baki ɗaya, ba sai matasan ba, cikin bala'in abin da bature ke kira abject poverty, me ma da Hausa?
Matsanancin talauci.
Bakin talauci, bad policies. Upon of that ka zo ka an dinga ɗora mana wani unnecessary taxes.
Haraji.
So we are sinking deeper, me ma ake faɗa ne, muna ƙara nitsewa.
Durmiya.
Shiga wato haƙin mai rijiya kenan.
Kwarai kuwa, an ce
Yana ƙara nutsewa, yana ce yana ƙara sai ya cimma ruwa.
To, Da kai shekaru da kiba zai hana mu.
To
To wallahi wani mara zai ce, "Kai man, wannan talaucin zai iya kashe ni, to gara ma je in sojoji ne a kama ni ma a kashe ni."
Sosai.
Allah kyauta.
Ka fahimta ko?
Eh.
Then akwai political. Like they said, some of the politicians take advantage of these situations.
Yan siyasa dai.
Yan siyasa yawa suna cin riban wannan abin da kyau. Yanzu misali, mun sani Duk kuɗin da aka ba ma shugaba, ko minista ne a ministry ɗinsa, ko gwamna ne a jihansa, ko chief executive ne na organizing da ya shafi security, security fund are never subjected to accountability. Ba a yin abin da ake Ko nawa aka baka, Abdullahi Abdullahi, in an ce ba wannan kuɗi ne na tsaro, kai gwamnan jiha aka canka this 1 trillion, nobody, ba wanda zai taɓa ce maka, "Come and account how you spend that."
Ba a bincike.
It's not allowed. To people iri irin mu, so da yawa muna shiga kafafen labarai muna cewa, ni particularly na sha faɗa, na ce in dai muddin ba za mu ce muna neman accountability da auditing ɗin kuɗin security fund ba, har abada Ko trillion 100 aka ba da a yi fighting insecurity, haka za a raba.
Za a ƙare.
Yanzu idan ka je across northern state, most of the biggest hotels zaka ga na former major generals ne da former security officials. Ka bayyanta ko? Ina ake samun kuɗaɗen nan? Let's assume na yi shekara 100 ina general, kai kana ganin zan iya gina hotel ɗin naira biliyan 3, biliyan 4? Nawa ne albashin nawa? Ba da responsibility na iyalai na ne? They have hotels all over the place.
To.
Sannan ai ban gama ba tun da ka taɓa.
Ya ta kana ta turanci ne na ji kuma Masu kallon mu ba turawa ne ba.
Ai, ina mantawa ne. To kaga gana economic din. Kwanaki da jita-jita yawa aka yi cewa lalle a fara auditing din kuɗaɗe da ake ba Sai aka kai maganar Senate.
A fara bincike.
Ka san me Senate ta ce? Yau yau ɗin nan nake gani, ko jiya ne ko yau ne, Akpabio ya ce he says no to subjecting security fund for auditing. Ina jin yau ne na gani a Ba za su amince ba.
Ya ce ba za su amince A riƙa binciken yadda ake kashe kuɗaɗen tsaro.
In za a yi auditing ɗin kuɗin power, har a gane wani ya ɗauke, har a ji a binciko shi bayan ya sauka mulki, a ɗaure shi shekara 70. Power ne fa, wanda rashin power ba zai kashe ni ba, amma rashin security zai kashe ni. Rashin security zai kashe ni. Na bayyanta ko? Za a yi subjecting wancan, a ce a bincike shi ne auditing ko? A binciken da aka kashe su na wutan lantarki, wanda yawanci ma kashi 50 ko 70 na mutanen Najeriya ba sa cikin birane, suna ƙauyuka ne, ba su damu da wutan ba.
Masu amfani.
Amma an kama ministan kuɗi wuta ya cinye kuɗi, an yi auditing an gane ya kwashe su, an kama shi an ɗore shi. To ga lahiya, me ake nufi, security din mutum, shi kuma ce Tsaro, an ce kar a yi auditing.
Tsaro, tsaro. To jama'a, bari mu dawo kan Dr. Sani Aliyu. Na san akwai lokacin da abin nan ya faru a tsakanin ɗiban ɗalibai a makarantu a jihar Borno da jihar Oyo. Gwamnatin tarayya, musamman shugaban ƙasa, ba da oda a je wa ministan tsaro, mai baiwa shugaban ƙasa shawara kan sha'anin tsaro, da dai babban sufeto janar 'yan sanda da dai sauran wasu manya-manya, an tura su jihar Oyo, da chief of staff an haɗa jihar Oyo. To shi ɗaya kenan. Na biyu, ya ba da umarnin a ɗauki ne jami'an tsaro na farin na cikin daji, wanda yawa wanda za su kamar malaman tsaro a daji da sauransu. A wasu a wannan jiha, wasu na ganin cewa matakan da aka ɗauka na kulawa na ɗauka na mai da wannan na jihar Oyo, an fa ba shi fifiko fiye da na jihar Borno da kuma na jihar Zamfara, inda aka sace manyan ɗalibai na babban kwalejin fasaha da kimiyya na tarayya da ke Ƙauran Namoda da dai sauran wasu misalai. Suna ta kaman ana kaman ɗan mowa ne da 'yan bora, wato an fi fifita wannan. Wasu kuma suna ganin cewa a'a, ba haka ba ne. Na jihar Borno misali kila an saba yi ya zama jiki, amma na jihar Oyo abu ne wanda ya faru, ake ganin ai ya faru ne yanzu ne ya fara faruwa misali. Ko da ke dakta ka ce irin abin nan ne, mugunta fitsarin fako, in baka yi maganin shi ba zai gangaro ya same ka. To ban san yadda kake duban wannan siyasa kenan ake har wasu suna, akwai ma wani wanda ya fito, tsohon gwamnan Ekiti, ya fito yana sukan gwamnan jihar Oyon cewa da gangaren da aka kira wannan domin a ɓata sunan shugaba Ahmed Bola Tinubu. Siyasa ya shigo cikin al'amarin nan, ana ta soke-soke. Dibe da ƙungiyar ƙwadago bata taɓa cewa za ta yajin aiki saboda ana kashe-kashe a jihar Borno ko a jihar Filato ko a jihar Benue ba. Dubi NUT, su na jiha din ma, ƙungiyar 'yan malaman makaranta na jihar ma duka arewa, babu wanda ya fito fili ce zai tafi yajin aiki da sauransu. To sai wasu suna ganin cewa menene laifin Yarbawa idan sun ɗauki irin wannan matakin, tunda mu a arewa mun kasa ɗaukan irin wannan mataki? Me yasa muna da bakin magana?
Su sun san ciwon kansu.
Yanzu dai magana dai, Abin da ke hana mu ci gaba a ƙasar nan kenan: ƙabilanci, addini, ɓangaranci da rashin kula da yadda da juna. Rai ga Allah rai ne.
Kowace iri ne.
Lokacin da Allah halicci bil'adama, cikin hikiman shi sai rarraba musu da harshen kowa, kowa na da irin yaren da ke. Amma kuma shi Allah ya nuna mana mahimmancin bil'adama. Shi ya ce in ka kashe rai guda ɗaya, kamar ka kashe duka al'umma ne. Saboda ka an haramta mana kashe rai, ko ran ɗan Maiduguri ne, ko ran ɗan Oyo ne, ko ran ɗan Onitsha ne, rai rai ne.
Haka.
Abin da duk 'yan siyasa za su yi, dama mun saba jin su ta kan wannan rashin tsaron shine har aka goyi bayan Buhari ya buge Jonathan, saboda ya nuna ma mutanen Najeriya cewa Jonathan bai iya riƙe ludayin ba.
Haka ne.
Kuma ya nuna shi in ya zo zai kawo da Boko Haram. Yake ce menene Boko Haram, su wane ne su?
Har ya ba da iyakan lokaci.
Har ya ba da iyakan lokacin da zai kawo da su. To shi Tinubu yau aka ce shi ma aka zo ana mishi
Ana mishi yarfe.
Yarfe ko kuma zagon ƙasa ta kan rashin tsaron nan. To ai su ma shi Tinubu yana cikin wanda suka yi wannan lokacin Buhari din.
Suna da cikin wanda suka zargin.
Yana APC ai suka yi wannan zargin Jonathan, suka kwato mulki. Saboda haka shi ma aka shi in Tinubu bai sa a zarge shi, me yasa bai kau da tsaron ba? Tunda shi Buhari ya kasa, shi da ya zo shekara 3 yanzu, menene ya yi da ya kau da tsaron, da ya kau da rashin tsaron?
Ko ya rage shi?
Lokacin da Buhari ke kai, ai shi Tinubu ya ma mutane alkawari cewa in ya zo zai dasa daga wajen da Buhari ya tsaya ne. Saboda haka mun ga dasawan da ya yi. Tunda yau Buhari ya bar Najeriya, har Buhari ya mutu ba a taɓa shiga cikin ƙasar Yarbawa ba. To gashi Tinubu yau na kai.
An shiga.
An shiga cikin ƙasar Yarbawa. Dama mu arewan muna zargin Buhari cewa Buhari ya sakaci, har cikin Katsinan, har cikin Dauran an shiga ana
Da sakaci. Ran da ma ya taɓa ya ziyarci Dauran aka kai hari.
Aka kai hari.
Aka ɗauke magajin garin Dauran.
Har shi gidansa ma an kai ana ta fakon gidan, ana so a kai ma gidan hari. To yau ga Tinubu shi ma lokacin shi ya zo, an shiga mishi ƙasa. In an ce Tinubu, in shi Tinubu yana cikin mutanen da suka ce Buhari bai iya mulki ba, to shi ma fa yau ya faɗa wannan tarkon. Shi ma yau fa gashi na kan mulki, gashi nan dara ta faɗo cikin gidansa Oyo, an ce an fa an shiga Oyo. Kuma bari ka ji, shigan Oyon da aka yi ba nan ta ƙare ba. Duk wani ƙasan ya ba a ƙasar nan sai kaji sun shige shi.
Saboda me?
Tunda gwamnati tana wasa da al'amarin.
Ai dama kafin ya faru a Ibadan, ya faru a Lagos.
Ai abinda ka shi yasa nake gaya ma, yawanci kaga tunda ake wannan wani ƙona arewa, ka taɓa jin yan Najeriya, yan film industry na Najeriya wanda ake kira Nollywood, sun fito sun condemn na abu?
Ah, never.
Ai to da ya shiga ƙasar da suka gan zai shiga Lagos, ba sun fito har suna so su yi Su zanga-zanga ba saboda wannan abu.
Zanga-zanga.
To kaga rashin nuna san ƙasa kenan, rashin nuna kishin ƙasa. Abin da ke ci mana wannan Tuwo a ƙwarya mu kenan, saboda mu 'yan Najeriya ba mu ɗauki Najeriya ƙasar mu ta gado ba ne, ba mu ɗauki Najeriya ɗaya ba ne.
Tuwo a ƙwarya.
Kana ganin abin da ke faruwa a arewa bai shafi ɓangaren ka ba, ba ruwanka da su. Yau gashi abin ya faɗo gidanku. Saboda haka in dai za mu ci gaba a haka, ba za mu zama abin da ake kiran patriotic ba, ba za mu zama patriotic.
A zama tsintsiya madaurin ki ɗaya.
Mu zama tsintsiya maɗaurin mu ɗaya, mu zama to duk abin da ya shafi wannan ɓangaren mu tashi duka mu ce ba mu yarda ba. Yau ana zargin cewa malaman arewa ba su fito sun yi A'a, malaman makarantu na arewa.
Malaman addini?
Lokacin duk abubuwan da suke ta faru a makarantu ba su fito sun yi zanga-zanga ba. Amma yau gashi a kudu sun fito suna zanga-zanga. Ko ran ba iri ɗaya ba ne.
Mene?
Ko ran ɗaya ba ne.
Ko ran ba iri ɗaya ba ne.
To, ko ran Oh, ba iri ɗaya ba ne?
To tambaya.
Suna sa na zina, oh, da ba na ɗauka.
Ran ɗan arewa ba rai ba ne, bai kai ran ɗan kudu ba.
Ko kuma kila ran ɗan kudu ya fi na arewa, shi yasa su Su mutanen su can suka ɗauki abin da muhimmanci, malaman su da kwansu da kwankwata suka fito suna zanga-zanga, suka ce ba su ba.
daraja.
Nan kuma arewa da yake dama duk abin da ya faɗi dan arewa sai ce akwai Allah, Allah ya kawo shi ke ya dangana, to sai aka mai
Ba koron Allah, dan adam dan uwan shi ne je ya kitsa wanda yake gandakara.
Allah saboda annabi, mutum zai je sha ƙwaya, ya yi marusa, ya shiga titi, mota ta buge shi, wanda zai fara zuwa sai ce, "Ah, Allahu akbar."
Ya halansa.
Kwana ya ƙare, Allah ya kadara, Allah ya kadara zai sha kwayan. Ina Allah ya ce zai sha kwayan?
Kuma ma me yasa Allah ya ce ai shari'a? Me yasa Allah ya ce ai shari'a? Wanda ya ai mai.
Saboda haka irin sakacin da muke da shi a arewa shi ke haddasa da taɓarɓarewar al'amuran mu.
irin wa'annan Haka ne.
Ba mu ɗaukan abu da muhimmanci, kuma ba mu ɗaukan mataki akan kauda ko kuma kauda al'amari kafin ta
Ya faru, ya faru.
Ta faru ko kuma ta faɗaɗa. Amma yanzu abin ya riga ya ci ya ci. Saboda haka yanzu sai sa za ka mutane suna ci a lokacin da ke da wannan, ai ba yau muka fara ganin shugaban ƙasa na zuwa Maiduguri ba.
To.
A bayan a tun yau, a yau ake zuwa Maiduguri kai jaje? Buhari bai je ba, Jonathan bai je ba.
Duk ya je.
Shi ma
Tinubu.
Tinubu ko bai je ba, tuna Mataimakin shi ya je.
Mataimakinsa. Kuma ba abin da ya canza.
Menene ya canja?
A daɗin bai canza ba, bare yanzu.
Shin zuwan su NSA, su minista na tsaro da sauransu zuwa Oyo, yau muka fara gani? Ba su je Niger ba, ba su shiga makarantar da aka yi a Niger ba, da suka je ne ya faru? Ya hana na Oyo faruwa? Duk wannan kai ya kamata mu Kau da, a'a, mu gaya ma fuskanci juna, mu gaya ma kanmu gaskiya.
Kau da idanu.
In mu daina yaudaran kanmu.
Mu daina yaudaran juna.
Ƙasar nan ƙasar mu ce, da Inyamuri da Bahaushe da Bayarabe da kowane ƙabila Najeriya, maɗinkin mu ɗaya, ƙasar mu ɗaya ne.
da sauran
Saboda haka mu so junanmu. Wannan irin
Soke-soke, zarge-zarge.
Bambance na Ake yi duk shi yasa 'yan siyasa suke ci su ba babbukan su, saboda su 'yan siyasa suka kawo abin da ake kiran divide and rule.
Da zarge-zarge.
Dama in muka haɗu, in ɗan arewa da Bayarabe da Inyamuri suka ɗinke suka zama ɗaya, wallahi tallahi ba ɗan siyasa da ya sai sata a Najeriya ya tsira.
Gaskiya ne.
Saboda kana zuwa za a ce ina ka samu kuɗin nan. Za mu ga kuɗin nan. Za mu ga kuɗin nan kuɗin ƙasar nan ne, kuma ya kamata a ce an ƙasa aka yi wa aiki.
Aiki da ita.
To ka ɗebo kuɗi ka zo da shi, sai mu ce ina ka samu kuɗin, ka koma da shi. Amma yanzu in Bahaushe ya ɗibo kuɗi, za ka ga yan uwansa sun buɗa mishi, ai dama kuɗin Najeriya ne, ka kawo mana arewa. In Bayarabe ya kwashi nashi, sai ci dama kuɗin Najeriya ne, ka kawo mana kudu. In Inyamuri kwashi nashi, sai ci ai dama kuɗin Najeriya ne. To wai shin wane ne Najeriya, wane ne kudu, wane ne Inyamuri, wane ne Bayarabe?
Wanda ya kwashe.
Saboda haka muna nan muna ta jahilci har yanzu. Duniya ta riga ta ci gaba, ana akwai abin da ake kiran global village. Duniya ta riga ta zama ƙauye guda ɗaya, amma Najeriya har gobe muna bambance bambance. Allah sauƙi.
Amin. Muhammad, ban sani ba, amma za mu ɗan tafi hutun rabin lokaci, mu ɗan shakata, ganin lokacin yana ta tafiya, kuma ya kamata mu ɗan shakata mu je mu dawo. Muna gabatar da shirin Babbar Tambaya ne daga wannan gidan talabijin zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Kuma mun je rabin lokaci ne, an ce a sha ruwa a koma wasa. Amma mu mun sha ruwa mun dawo, aiki za mu yi, domin akwai ma'aikata a wannan zaure da suke fashin baki akan al'amuran da suka shafi harkokin tsaro a ƙasar nan. Kun dai ji yadda suke ta fashin baki. Shi wanda ya magana daga bisani kafin mu je hutun lokaci, Dr. Sani Aliyu, da yake kwararre ne akan tsaro, ya ga cewa duk wannan soke-soke da ake yi da sharhi da ake yi cewa ana nuna bambanci, ana mai da wasu 'yan mowa da 'yar bora, yana ganin ba haka bane. Domin me? Yana ganin matsala ne da ta shafi kowa da kowa. Matsalar tsaron nan dai ba za a ce don addinin ka bane, matsalar tsaron nan dai ba za a ce don Kuɗinka ba ne ko dan ɓangaren da ka fito ko kuma dan talaucinka ko kuma a'a dan wani abu naka da kake buƙata a matsayinka na ɗan kasuwa ko manomi ko mai sana'an hannu ko ɗan boko ko da kai gardi ne ko ma menene kai. Don haka ashe kenan a Najeriya dai ƙasar kowa da kowa ne. Najeriya ƙasar mu ta gado, ya kamata mu haɗa kai mu gina ta, mu daina nuna bambance-bambance a tsakanin mu domin ta ciyar da ƙasar mu gaba. Ya ce babu inda za a ci gaba da irin wannan gutsuri-tsoman. Ya ce kuma 'yan siyasar Najeriya suna amfani da wannan dama da mu 'yan Najeriya muka ba su na wannan bambance-bambancen, sai su ƙara tunkuɗa mu, suna mana tunkuɗa mai kantu cikin ruwa domin mun shiga mu narke, su kuma su ci gaba da shagalinsu. Don haka ya kamata a ce mun ma kanmu faɗa. Ban san yadda shi ɗan Galadima Alhaji Lawal Muhammad yake kallon wannan batu ba. Shin ka yarda da batun da Dr. Sani Aliyu ya faɗa cewa ana amfani da wannan bambance don a farraka mu, a raba kawunan mu, su kuma su ci gaba da yin mulki?
Sosai, na yarda da abin da yake, ƙwarai da gaske. Domin kaga su mutanen nan, idan jama'a gabaki ɗaya an haɗa kai, ka gane? To dole yanzu nan za a sa ido a irin aikin da suke yi. Kuma za a gano badakalan da suke yi. To amma idan aka cusa mana sha'anin rashin tsaro, kaga kowane lokaci za mu yi ta ce musu.
Gashi dama an haɗa da cusa mana talauci.
Talauci. To kaga duk wayannan ababen, duk abin da suke yi, mu ba za mu sa ido irin sace-sacen da suke yi ba. Sai dai kawai mu ce da Allah ku yi ƙoƙari ku fitar mana da mafita game da sha'anin tsaron nan da kuma talauci. Su ma za su ce ai sun kafa kwamiti kaza, kaza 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 ana yi, ma ba yin ta ake yi ba. Saboda haka yanzu nan jama'a ne yanzu nan ya kamata su yi ƙoƙari su gane waɗanda suke da kishi A cikinsu.
a cikinsu.
Kishi na ƙasa, kishi na al'umma.
Haka.
Kishi kuma na Ba za a taru a zama ɗaya ba.
Don ba za a taru a zama ɗaya ba.
So yana da mahimmanci yanzu nan da an fara kaɗa gangan siyasa.
An ma fara, ana cikin sa ma.
To ana cikin sa yanzu. Ya kamata yanzu mutane su yi ma kansu ƙiyamun laili cewa waye ya cancanta da zai iya wakiltar mu. Ba kawai kowane jeka na yi ba, a ɗauki a ɗora wani ko a ɗora wani shi ɗan wani ne ka, a'a. Mun ga siyasan da aka yi can baya zamanin su Sardauna, har ma zuwa ga lokacin su An samu mutane na ƙwarai waɗanda suke da kishin al'umma su yi ma mutane aiki.
Shaga.
Amma yanzu nan kawai an je an ɗauko kowane tarkace, kowane guguwa ta kwashi, kowane shirme, su ake mara musu baya. Za a ga mutum ma can da fa ɗan tasha ne, yana gareji, yana kwanciya, yana bacci cikin wheelbarrow. Yanzu ana ce mishi honorable. Honorable na me? Ba abin da ya Horrible kenan.
Horrible kenan, ya zama horrible.
Malam. So ya kamata yanzu nan mutane su tsaya su yi ma kansu faɗa.
Wato shi karatun ta natsu.
Sosai. Su tabbata cewa wani, idan wani da wani sun fito sun ce za su yi takara, domin akwai jam'iyyu da yawa, wannan daga wannan party, wannan daga wannan party, wannan daga wancan party. Kada kawai su sa musu ido su ce oya ku zo a haɗu a town hall na anguwan ko na garin, a ce to kai jam'iyya mai gyaɗa, kai jam'iyya mai kuli-kuli, kai jam'iyya mai gero, to kowannen ku ku yi ma jama'a bayani, sa'an nan kuma jama'a su tambaye ku tambayoyi. Kai idan ka zama sanata, menene za ka yi mana? Kuma abin nan da ka ce za ka yi mana, cikin wani lokaci za ka aiwatar da wayannan abu? Ka yadda cikin wannan lokacin zuwa wannan lokacin, idan baka yi ta ba, ka rubuta takardar murabus ka sauka. Ta haka ne za mu iya ceto ababen kanmu. Amma muka tsaya muka naɗe hannu muna kawai kallo, mutanen nan za su ci gaba da mai da mu bayi. Ba wani mutum da na gan shi da alama a goshi cewa aka rubuta wannan bawa ne, babu.
Ba a ce kuma wannan talaka ba ne.
Wannan kuma talaka, madalla. Amma idan muka bari ka kwanta, wani ya ɗauki kafansa ya ɗora ma a wuya, Ya mai da kai bawa.
ya mai da kai bawa.
Amma ka ce baka yadda ba, ba yanda za a yi.
Haka. To ban sani ba, bari mu ji ta bakin abin nan, ko kai kana da wani akasin abin da suka bayyana?
To.
Shin ka yarda da batutuwan da suka faɗa cewa laifin namu ne, mu 'yan Najeriya, mu ne su 'yan siyasa suna amfani da lalacewar mu da ɗabi'ar mu da matsayin mu Sun cusa mana talauci, kuma bayan daga baya kuma sun zo suna amfani da wannan daman suna yin yadda suka ga dama da mu, kuma mun kasa taɓuka saboda gwiwar mu ma a buge. Wanda ke fama da yunwa ina zai iya faɗa?
Wato dukan na yadda da batutuwan da malamai suka gabatar a nan.
batutuwan
Abu ɗaya da zan ƙara a nan, babban matsalar da
Ka yarda cewa ba maganar ɗan mowa da ɗan bora ba ne?
Eh, akwai wannan ɗan mowa da ɗan mowa.
Oh, to.
Ɗorawa ne suka yi.
Eh, to.
Ta gehe guda ke.
Eh, na fahimta.
Wato babban matsalar mu, kamar yadda Dr. Sani Aliyu yake faɗa, shugabanninmu suna gwara kanmu akan ƙabilanci da bambancin addini ko ɓangaranci.
Saboda su yi mulki.
Amma kaga idan aka zo sata kuɗin Najeriya, ba magana wancan Kirista ne, ba magana wancan.
Au, suna haɗa gemu da gemu su wawure kuɗaɗen.
Ƙwarai da gaske.
Ko a majalisar ƙasa, ko a majalisar haka
ake zo, wancan daga arewa ya zo.
A wai ko kana nufin ko a majalisar ƙasa haka ake?
Ko ma a ina.
A ma'aikatan gwamnati haka ake?
Ko a wani Ko a wani Kowane ba wani ko a jiha Buka.
A jiha ma haka ake? A local government ma haka ake? Ba bambancin ba bambancin kabila, ba bambancin bangaranci. Haɗa gemu ake ko a wawure kuɗaɗen jama'a.
Shi babban
To yaushe ne talaka zai gane wannan matsala?
To, mai wasu nan gaba, amma babban matsalar Najeriya corruption.
Cin hanci da rashawa.
Rashawa. Kaga ita kanta harkar tsaron da muke magana da ita farko, corruption ta lalata harkar tsaro a Najeriya. Kaga matuƙar cewa ba a bincika yadda aka kashe kuɗin tsaro. Shin ya zaka ce wai ba a bincika? Ba ƙur'ani ya hana a binciki kuɗin tsaro ba, ba Bible ya hana a binciki kuɗin tsaro ba. Kawai wani azzalimi ne ya ƙirƙiri cewa wai ba a binciken yadda aka kashe.
Azzalumai ne, azzalumai.
A farko wannan za mu iya ce mu kira shi wani azzalimi. Kuma a constitution na ƙasa.
Okay.
Na?
Wai da na tambayi wani lawyer, ni ban gane wannan hikiman ba.
Na'am.
Sai ce, "A kai ko ana yi mare farashi." To an san ba farashin ake karewa kashe mutanen.
Eh, to kuma an san ba farashi ake sai ake kasahi.
Yawa.
Duk abin da ba ake kasahi, su rubuta proposals ce muna za mu sai bindiga iri kaza, za mu ba da Sashi kaza.
Sashi guda kaza. Za mu sai motocin yaƙi kaza, da jiragen yaƙi.
Da jiragen yaƙi kaza. Yanzu misali, ina jiragen da Nigerian Air Force suka saya lokacin Buhari?
Wanda ake ce tukwane.
Wannan Super Tucano. Suna ina?
Ba tukwane ba ko?
Kenan duk wannan aika aikai yanzu ita headquarter Nigerian Army ko Nigerian Air Force sun ba su da jirage mara matuki da za su iya haska dajikan mu su gano inda 'yan ta'adda suke?
Sun zama tukwane Sai dai
Shi yasa kamar da a baya da na ce maka majigi ake, shigantaka ce. Bari in baka misali. A tsohuwar matar shugaban kasa Muhammadu Buhari, akwai wani yaro daga jihar Jigawa, kawai a social media ya soke ta cewa ta ci kuɗin talakawa, ta yi bulbul.
cewa ta yi
Ba a yi awa 24 ba Sai da aka kamo shi.
an kamo shi.
Wannan kawai kalami da ya saboda hwadanci irin na jami'an tsaron Najeriya, eye service, ba a ta yi aka kama Bello Turji.
Eh, ga ya gagara shekara
Ya gagara shekara da shekaru yana tarbar bus cike da fasinja ya ƙona ta.
Ya kashe na mahajjata.
ya kashe ya ƙona. Amma ba a gashi ana waya da shi. Yanzu abin takaici, abin da ya faru a jihata ta Katsina kwana-kwanan nan, duka makon da ya wuce, ba ida ma sati ba, general na soja, Retired, Rabe Abubakar, mai magana ma da yawun sojan na Najeriya ne, tsohon mai magana da yawun soja, da rana ƙarfe 2 na rana bandit suka kama shi, suka tai da shi da mata tai, a yanzu haka yana hannunsu.
Retired.
Amma wai har an samu cikin wanda suka kama shi, aka yi bidiyo ɗin shiga ana waya da shi, an ya faɗi cewa shi ya kama shi, amma
Ba zai sake shi ba.
Amma wai ba a iya ba a duk jami'an tsaron Najeriya ba su da na'urorin da za su iya gano wannan.
A'a, ba A'a, ba su na'uri ba ne. Ba ce ba su na'uri ba. Ba za su yi ba ne.
Eh, ba za a yi ba ne ba. Yau wato kaga magana ta tabbata cewa a nan Ba ba su bane, ba a yi.
Aka ce ba Ai duk na'urar da akwai su.
kenan ba a yi, that means Kenan ba a yi kenan, majigin ake kenan.
Eh, samfoci ake maka wannan samfoci. Wai ka san za a nuna maka fim gobe.
To kaga kenan majigi ake, ana sace kuɗin jama'a da sunan tsaro.
Za a nuna muku wani fim gobe, don sai a nuna muku samfoshin na wannan fim da za a nuna muku gobe. Shine Bahaushe ya ce samfoti.
Wannan dai babban matsala a ce an kama general na soja.
ake nuna mana
General.
Ko kunya ba mu ji.
Ko kuma da ƙarfe 2 na rana da shi da mata ta, yanzu ana ta ana azabtar da shi.
Ko za a azabtar da shi? Ai ana Ai, Eh, ƙwarai, haka ne.
Ai azabtar da shi ake, ko sauro ya cije shi. ɗaya daga cikin azabtar da shi.
Haka ne.
Kuma yana can.
Bai da walwala.
Bai da walwala, ya rasa yanci.
bai da
Wallahi ko ya aka kai mai mota.
Bai da 'yanci.
Irin sa dai wannan ma azabtarwa ne.
Haka ne.
Kuma haka aka taɓa kama wani general, shi ma General Muhammadu Tsoho, a gidan shi aka zo aka tadda shi, tsohon DG na NYSC.
Wanda ana gidansa ma.
Haka sai da ya ta wulaƙanta hannun mutanen nan. Ni abin to tun nan nake ce maka majigi ake, ana sata kuɗin jama'a da sunan tsaro.
To ban sani ba, Ibrahim Fari, ko za ka faɗa ɗana kana ta kada kai akan wannan abubuwan da suka faɗa duka.
Gaskiya ne, musamman maganar mora da wane ma.
Dan mora da ɗan bowa. Wato akwai wani shafafo mai da mai, akwai kuma wanda yake da yayi za a nuna mishi bambanci, a nuna cewa ba shi ake buƙata ba, ga wanda ake buƙata.
Nan da ya zan dan sha Saɓani ɗan kaɗan ne shi ma da su ɗin.
Bamban.
Akwai hakan amma ba yawa. Ni babban abun da zan mai da la'akari a kai shine ma bari in ce na ɗaya renin wayo, na biyu kuma akwai maganan rashin sanin kan. Amma rashin sanin kan ba ordinary ɗan arewa ne bai san ciwon kansa ba. To mu ordinary ɗan arewa shi matsalan shi shine abin da Bahaushe yake cewa ihun ka banza. Ka fahimta ko? Su wayancan suna da murya.
Kafofin yaɗa labarai. Kafofin yaɗa labarai.
Duk ihun da muka yi shikenan, sai in a Kano ya faru muka gama ihun, in yayi nisa sai me ma garin nan mai gidan sarki a saman dutse kila kai.
Kura.
Kura ta tsaya kenan. Saboda ba mu da means ɗin da muryar mu zai kai duk duniya. Manyan mu duk irin kuɗaɗen da aka tara kamar da wani uwana ya faɗa ɗin, aka kai wani level, babu wanda yanzu nan zai ce bari in cire in wa al'umma na aiki, ko da ba zan yi musu wani ba, ko da ba zan ilmantar da 'ya'yan talakawa ba, ko da ba zan neman musu masana'antu ba, to bari in guda ɗaya mana, bari in ba mu murya. Yanzu hakan nan da lokacin da mu da muke yara muna tasowa, jarida kaɗai na arewa ni na san sun kai kamar guda bakwai. Gidajen rediyo kan Rediyo Kaduna kaɗai, Rediyo Najeriya Kaduna kaɗai tamkar ya fi na kowanne a Najeriya.
Sosai.
Ka fahimta ko? Muna da murya, shi ma ya ba mu kurjini a lokacin. Mutanen wanda suka je suke yada labarai da turanci, suka yi turanci, suka ji kamar har wasu ma kiransu ake golden voice, wanda na tafi a Bale.
Eh, misali.
In kuma na Hausa ne, akwai Salilu Ahmad Getso, mun ji labarinsu, mun gan mu mun ji democracy in action. Ka fahimta ko? To yanzu ba babu wani mai hannu da shuni, ko tsohon minista, ko tsohon gwamna, ko tsohon shugaban ƙasa da zai ce ga biliyan ɗaya, bari in kafa gidan talabijin wanda duk Najeriya za a ji ta ba.
Wato matsalai
Idan suka tashi harkar siyasan su, in suna so a gida su yi amfani da kafafen yaɗa labarai, sai dai a ɗauki talla kaɗai na miliyan 200 a ba gidan talabijin na kudu.
Na kudu.
Har ma ni yanzu kwanan da na ji labari a ce ɗaya daga cikin manyan gidajen talabijin ɗin nan da ake amfani da shi a kudu, ɗaya ma hannun jarin wani hamshakin ɗan arewa. Ina namu? So shi yasa su idan abu ya tun da aka fara maganar sace-sace yaran Chibok ɗin, ai bai yaɗu ba sai da 'yan kudu ɗin suka ga damar su yaɗa. A lokacin ne ya samu karɓuwa, aka ji ta duk duniya. Ba dai mu gidajen yaɗa labaranmu ba ne. An yi, ana ta yi, ana ta yi, after that subsequent war sun faru, amma sai dai a gama, sai dai in surutai ya ɗan yi kaɗan haka cikin mutanen arewa, sai gwamnati ɗauki action. Amma ba taɓa ce na NUT ko NUJ ko Nollywood ko Kannywood, ka fahimta ko? Ko wasu ƙungiyar mata ko mai an yi cu duk Najeriya ta ɗauka gaba ɗaya ba, ko a yi protest ba, babu. Duk lokacin da zaka ga an yi irin wannan protest ɗin, to abin ya shafi kudu. Bari in baku misali: lokacin da wani ƙaramin soyayya ya faru tsakanin wani AC da Yellow, aka ce yarinya ta gudu ta je aka yi mishi sharri cewa ya sace ta ne, mene mene, har shugabanni suka ɗauka suka miƙa ta. Ai jaridun kudu gaba ɗaya sun ɗauki labarin, free AC, free wane ne, free AC. Shiru kake ji. Bayan shekaru 2 ko 3 ko 4, kawai sai gashi ma similar abu ya faru, sai aka yi shiru. The same magnitude, iya darajar laifin ɗaya ne, iri ɗaya ne, amma ba mu da murya, ba wanda ya ji mu.
Wanne kake tade?
Na kwanan nan na Halima ne ko Walida da ya faru.
Walida, okay.
Walida wanda wani DSS ya
Kuma har yanzu ba a mika ta wajen iya, duk da kotu ta
ce. Yanzu duk da kotu.
Wancan an kai shi, an je an jefa shekara 10 a prison. The same offense.
Kuma wannan ma dan DSS ne, kuma DSS sun bar shi a aiki.
Wannan ya ma
ma su kare su.
Ka gani ko? So abin da nake so in kai ga
Kuma wannan har ma ciki ya mata ta haihu ba tare da sanin iyayenta ba.
To kaga To kaga na yarda da sanin rashin sanin me ma kace Alhaji, rashin sanin ciwon kai. Amma ba daga mu talakawa ba, daga shugabannin mu. Da sun san ciwon kansu, duk da mundahana da ake yi, to duk da wannan abin na mundahana ne, bari mu kafa wani abu da zai wa al'umma mu amfani. An ƙi yi. Yanzu ba ni ina jin misali jarida da print shine print media na rubutu shi.
Eh, print media.
Ni wanda zan iya tunawa guda ɗaya kawai na kalmar Hausa wanda ma ba Turanci ba ne shine wannan Aminiya ɗin nan ko menene.
Na yanzu a akwai sauran wasu.
To ai ina nufin wanda idan suka ɗauki labari duk duniya sai an ji.
inda
Yau yanzu ka kunna Arise TV, duk bayanin da Arise za ta ɗauka duk duniya za a ji, duk duniya za a yi response, kuma mutanen da ake buƙatar su ɗauki action za su ɗauka. Mu musu abin yayi mana kaɗan.
Amma ka gashi ka faɗi dalili, gwamnoninka suna ɗiban kuɗi suna kai musu talla a can miliyan 200. Akwai wani jihar da na sani a arewa miliyan 150 yake ba su, sai da ya je wajen wata 3 yana ba su 150. To kaga a jarida akwai wata kafan yada labarai ga sunan na arewan a yanzu waɗanda suka yi cuku, Allah kaɗai ya san yadda suka yi suka kafa gidan talabijin ko gidan rediyon, amma wane ne ba su irin wannan talla?
Kuma suna son support.
Kuma kana ba su irin wannan tallan, su ma za su farfado. Ai su Arise din da sauran da Channel da sauransu, ai ba wani abu ne ya fitar su ba. Irin wannan abin ne shi suka ɗauki ƙwararrun ma'aikata, suka samu kayan aiki masu kyau da sauransu.
Da farin gemu na sai da kunduma ma wani ashar kwanaki a social media, wai yake cewa an kama Malam Nasiru El Rufa'i da gidajen kafafen yada labarai da gidajen rediyo na arewa ba su tsaya sun ɗauki abin serious, sun yi zanga-zanga. Nace da kuɗin uban wa za mu yi zanga-zanga? Ko ba gaskiya ba?
Kuma shi da yana gwamna
Ana so mu yi
wace nawa ya ba media arewa da za ta
Sosai.
Ba mu da zuciyan.
Shi har dukkan yan jarida ai Rufai yayi.
To ka gani.
Gaskiya.
A ta baka sani ba.
Shi yana gwamna ma rusa ma'aikatar yada labaru a jihar Kaduna, babu Ministry of
Haka ne, an rusa mana Ministry of Information Na tuna
gaba ɗaya. Har ya gama mulki shekara 8.
To ai su ma haka sani ba dai shi da shi din da sauran gwamnonin akwai bambanci ne in dai maganan kai talla kudu ne.
Shine ai shine.
Dukkan su babu ga ɗari dukkan su haka suke. Su suke ta gina, shi yasa dole Arise da Channel din da kuke magana dole su bunƙasa, saboda ana ba ku talla na miliyan 100, miliyan 50, miliyan 200, duk kuma jihohin arewa nan haka suke musu.
Malam Abdullahi.
Shi yasa kaga yanzu ba ji ba sai
Matsalai, Babban matsala ita arewa, I'm sorry to say, matsalar shugabanninmu, ba mu da shugabannin kirki a yanzu a arewa.
Ko ɗaya babu.
A'a, haba, ka ce
Akwai shugabanni da suka gabata, Allah ya ji
Tsaya tukuna, tsaya tukuna. Har yanzu din akwai shugabanni na kirki, ka ce ba su samu daman da za su fito ba. In kuma suka samu daman da za su fito, za ga wani karan kada miya zai ci social media yana zagin su.
Yanzu misali.
A ba magana ko a cikin waɗannan ido ya gani abu zaka ko cikin yan sanda. Shi yasa nake cewa mu riƙa yin adalci. Wallahi ko cikin yan sanda akwai wani sai ya mafi yau mu sai ya shiga yawa, amma sai ya riga mu shiga jihar ba shi da Ake mai kusa ba.
ba taruwa a gurbin suka fi yawa.
Wallahi akwai mutanen kirki a cikin mutanen tsaron nan, akwai mutanen kirki a cikin barau, kamar yadda a cikin yan jarida akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza.
Abdullahi, da ya faru kwanan nan.
To.
Ƙungiyar tuntuɓar tsofaffin arewa, don bani kiransu dattawa, ita wannan ACF ɗin. Ƙungiyar tsofaffin arewa nake kiransu. Don in ka ce kalmar dattijo, to dattijo mai yin abin dattijan taka.
Ko da yaro ne kuwa.
Ko da yaro ne. To ita wannan ƙungiyar tsofaffi ta ACF, kwanan nan suka kira taron gidauniyar tara kuɗi, suka ce domin gyaran ci gaban arewa. Ko suka tare biliyoyin kuɗi.
Tsaro akan tsaro ne
Suka tare biliyoyin kuɗi, suka tare manyan attajiran arewa da 'yan kasuwa da 'yan siyasa da abin ga aka tare biliyoyin kuɗi. Mun ga yadda aka tara kuɗi. Amma abin bakin ciki, abin takaici, kwanan nan muka ga suna faɗa tsakaninsu, wai in ya ce an tura, wai in ya ce a tura mai biliyan kaza a account ɗin shi, wai in ya ce ya canza signature Banki, a wajen shi aka tura wannan kuɗi wannan. Kuma har yau babu inda muka ga sun gina ko da block guda inda zai gyara ma yaran arewa WAEC da NECO da NABTEB, ko inda za a gyara ma yaran arewa yadda za su samu jarabawa shiga JAMB.
Wallahi wannan
Babu. Duk waɗannan kuɗin da aka tara, ba inda muka ga sun ACF, tun da aka kawo ta, ba inda ta gina borehole.
amma ka To tsaka ji.
Tun da aka gina ACF, babu inda ta gina block na primary school. Tun da aka gina ACF, babu inda ta je ta kai exercise book wannan na naira 50 50, babu inda suke, amma suna kiran kansu dattawa. Babu inda attajiran ACF, tun da dama ƙungiya ce ta tsakin barai da suka saci manyan kuɗaɗe.
Wanda ake zargi da sata.
Suka saci manyan kuɗaɗe.
Wanda ake wanda ake zargi.
Babu wanda suka taru suka ce, "Kai, mu zo mu gyara masana'antun da suka lalace Kaduna ko Kano ko a Lakwaja ko a Filato ko Benue ko
Ko ma ka ga sun ɓata rai su ce ma gwamnati masana'antun nan yi, in ba ku yi ba, ba za mu yi ku ba.
Babu. Mu zama yi, babu, babu. Ai a gabansu aka kasa deposit ɗin kuɗi biliyan 25 shekara ta 2006 zuwa 2007, aka rusa bankin Arewa, Bank of the North. Kuma suna mutum ɗaya a arewa yana da kuɗin da zai deposit ga wannan abu. Ina son ka gane lalacewar da muka yi arewa ta kai inda ta kai.
Amma ne da ake ce duka ne ba za a rasa na kirki ba.
siyasa
Domin ka gane ko aka
Wallahi akwai na kirki.
Alhaji
Shugaba Ibrahim Baba yana nan da ran shi.
Isa, Isa.
Yana ɗaya daga cikin shugabannin arewa na kirki kawo ci gaba a arewacin
Isa, Isa, a nan da muke zama kan teburin nan, ba na so nan gaba ƴaƴan ko jikokin mu su riƙa tsine mana, domin ba dukan mu ne muka samu opportunity da za mu yi muka kasa yi ba.
mashi adalci
Saboda haka idan ka zarge ni, ka min adalci ba, sai ka bari sai na hau mukamin, kaga ni ma na kasance kamar
ba su zama ɗaya duka.
Waɗanda suka hau mukamin ne muke magana a
Muke magana a kansu, Malam Abdullahi.
To ai ba dukan su ne suka saci kuɗin mutane ba. Ba gaskiya magana ba duka ne ba.
Ba duka ba.
Idan ka ce yanzu misali wannan badakalan da aka soma, ai wasu ne suka ce ba su yadda ba da yadda abin shi ya kawo wannan abin. Inda sun bi sarki a shaki da ai ba za ka ji shiru ne.
Wanda badakala?
Wannan badakalan da ta faru a ACF din da yake magana, ai wasu ne suka ce ba su yadda ba, suka dage.
Ban abun kunya faru.
Ka gane ko? Suka ce ba su yadda da abin da ake yi ba, shine aka musu ca.
Neme dai cikakken labarin tukuna ka ji.
Eh.
Ka nemi.
A'a, ba wallahi ka ji ko ina ce maka wallahi ka san shine tsoron tsoron musulmi ko wasu ne suka ce ba su yadda da abin da yake faruwa ba.
Alhamdulillah.
Shi ya sanya aka samu rigiman. Da sun yadda da baka ji komai ba, a ci shiru zaka ji. Wanda shi ce magana. Saboda haka ni abin da muke cewa, mu riƙa mu kanmu adalci, domin za ta zo kanmu. Wasu matan suna in ka ce duka kowa kowa mutumin banza ne, ai sai ka bani opportunity kaga na saba, na yi irin wancan da kuke zargi, to sai ka ce duk shegiyar ɗarin ne. Amma baka ce. Shi yasa nake cewa ko cikin 'yan sanda da muke yawan zargin su, wallahi kila sai wani ya shiga aljanna kafin mu shiga.
Gaskiya ne.
Ka gane ko? Saboda haka ba a taro an zama ɗaya ba a ce an lalace gaba ɗaya. Wallahi akwai na Allah. Kuma yanzu abin da kake ganin mu a dunkule a ƙasar nan, na imani saboda wasu mu waɗanda mutanen kirki kuma suna nan a cikin talakawa, suna nan a cikin masu arziki, suna nan a cikin 'yan boko, suna nan a cikin malaman addini, suna nan a cikin sarakuna. Akwai kalilan waɗanda albarkacin su muke ci yasa muka kasance ƙasa ɗaya dunkulalliya har yanzu. Ban sani horon ba mu kamo minti ɗaya ɗai domin mu ji mu kankare shirin, tunda dai mun faɗi matsalolin gasu, ina mafita, Dr. Sani Aliyu?
Mafita kurin shine guda ɗaya ta wajena: mu ji tsoron Allah, mu san akwai hisabi. Shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya wa'azantu da abin da ya faru da Buhari.
Gashi ba shi ma a duniya.
Ya nemi mulki har kuka ya yi.
Yau.
Allah ya ba shi mulki, ya yi, ya gama, yau yana cikin kabari. Abin da ya shiga kabarin nan, kabarin nan fa rami ne, ba komai cikin shi. Abin da ka yaƙo, abin da ka gani a ciki, abin da ka kwaso ne daga nan duniya ka shiga cikin kabarin da shi.
Shi za ka gani.
Shi za ka gani. Saboda haka ina ma shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu tuni cewa in ma an ce Buhari ya tara duniya ne ga baki ɗaya, su suka je suka janazarsa, su suka binne shi. In ya gan Buhari ya shiga cikin sun binne Buhari da dukiya, Ko na ƙwayar zinari guda ɗaya a cikin kabarin shi, to fa ya ci gaba da neman kuɗi, ya ci gaba da cin kuɗin Najeriya, ya ci gaba da kada ma Najeriya aiki. Amma in sun binne Buhari ba komai kan shi, sai wannan ɗan tsimman nan, farar yadin nan, alawayo, aka sa Buhari cikin rami, to shi Tinubu, kai ma ka san za ka shiga ramin nan da Buhari ya shiga.
Da sauran makarabai.
Ka ji tsoron Allah, da ku da kai da sauran makaraban. Allah yake ba da mulki, Allah ya baka mulki, amana ne gare ka. Kuma in ka ci amanar Najeriya, wallahi, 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 duk ran da ka shiga kabarin nan za ka gani. Ka ji tsoron Allah, yanda Allah ya taimaka ma ka zama shugaban ƙasar Najeriya, ka tausaya ma talakan Najeriya. Wannan ina jan hankalinka ga wannan maganar tsadan mai. Iran yau, Iran tana yaƙi da Amerika da Isra'ila. Kuɗin 10 liters a Iran, 10 liters na petrol, 150 naira yake. Je ka tambaya Tinubu, je ka tambaya, 150 naira a Iran, 100, 100, 150 naira, 100,
Balo ɗin kuma.
Shi ne yake ba da 10 liter na mai a Iran. Mu muna da rijiyoyin mai, Iran tana da rijiyoyin mai. Ba ma bin strait. Jiragen mu don't need to follow wannan magana strait.
Strait of Hormuz.
Strait of Hormuz, ba ruwanmu da su. Muna nan, ga mu nan Niger Delta, ga mu nan arewa, muna da mai ɗinmu. Menene zai sa Tinubu don rashin adalci ka mai da mai 1364 naira? Mutanen Najeriya ana bleeding, ana bleed, mutanen Najeriya ana mutuwa, baka damu ba. In babu waɗanda suke gaya maka gaskiya, to ni Sani Aliyu na gaya maka gaskiya, ka je ka reversing wannan kuɗin mai saboda ka samu salama tun daga duniyar nan kafin ka shiga kabari. Kuma kabarin yana nan yana jiran ka, kabarin yana jiran mu dukkan mu. Wata rana ba ma duniyar nan, amma menene za mu je mu samu Allah mu gaya mishi? Allah ya kawo wannan arzikin. Saboda haka Tinubu, duk wanda ke baka shawarar nan, ka juya ka duba baya. Kai fa ka yaƙi Jonathan, ka hana Jonathan, ka ce kada ya ƙara kuɗin mai. To ka mance, yau ka ƙara, kuma har yanzu kana azabtar da Najeriya. Ka ji tsoron Allah.
Ɗan Galadima.
To, ni zan bi wata hanya daban da na
Eh, ai abin da ake so kenan da.
Wato, abin da zan kira al'umma ta yi, domin tun da mun rungumi wata salo na siyasa da ake kira demokradiyya, tana da nata hanyoyi da ya kamata a bi. Yanzu nan jama'a duka gabaki ɗaya na Najeriya, ba ma arewa ba, ko da ke munin ya fi yawa a arewa. Shawaran da zan bayar, wanda bai da katin zaɓe Ya je ya samo katin zaɓe.
ya je.
Wanda katin zaɓensa na da wata matsala, ya je a gyara.
Ba a makara ba ko?
Eh, ba makara ba.
Yawwa.
Ya je a gyara. Na uku, dukkan 'yan majalisan da muke da su, jama'a ku kaɓar da su gabaki ɗaya. Duk a watsa su a bola, dukkan su. A kawo mana sabbin mutane. Jama'a, akwai jam'iyyoyi, sabbin jam'iyyoyi. Jama'a, ku shiga wa'annan sabbin jam'iyyoyin. Tsofaffin nan ku ajiye su gefe guda. Ku je ku zaɓi sabbin mutane, sabbi kar, taka rawansu.
Wanda za ku iya cikuma wayoyinsu.
Sosai. Sabbin nan, Sabbin nan ku zauna ku yi yarjejeniya da su.
Kwarai ko, wanda kuka san su.
Irin ayyukan da za su yi muku, ku sa su su rubuta. Idan ba su yi ba, bayan kwana kaza ko wata kaza, su sauka akan wannan kujerar. Idan muna son mu samu mafita kenan. Amma idan za mu yaudari kanmu, to a ci gaba da wannan wasan kwaikwayo din.
Isa Ibrahim Dan Musa, ban san yadda ko ka da shi Lawal, ka san na ji ke ɗari ce da sabbin da tsoffin, duk ma tsoffin ne suka yi tsalle suka faɗa sabbin suka asa kai har ma kana cewa kai baka da hope, wato baka da wani tunanin cewa waɗannan da gaske suke. Don duk rikicin da yake faruwa a jam'iyyar APC, su ma jam'iyyu, sabbin jam'iyyun da shi Dan Galadima ke faɗi, su ma yanzu sun gama rigima. Duk jihohin da suke firamare din zaka ji cewa an yi danniya, an yi zaɓen, mutane suna ta korafi dukansu. Wanda dai musamman ma jam'iyyar APC da jam'iyyar ADC da kuma jam'iyyar NDC.
To, kamar yadda na baka misali, duk babban matsalar duk guda ce.
Mutanen da ke can, mutanen da ke ADC su ne a APC, su ne ADC, su ne NDC, su ne duk waɗannan.
Dukkan waja ce.
Dukkan wajja ce. Iyaka kawai Suna ne ya bambanta su.
suna ne ya bambanta su. Ba ɗabi'a ba.
Ba ɗabi'a ba, amma duka ɗabi'unsu guda ne. Babbar abin ga kamar yadda shi Ɗan Galadima ya mutane su dawo rakiyar siyasar tumasanci.
Ina mafita? Ina mafita?
Mutane su dawo rakiyar siyasar sakarci na abaka taliya kai zaɓe. Muddin mutane za su dawo su riƙa a ba su taliya da atamhon roba su je Eh, atamfan mata roba wanda ba ta ɗauruwa ma.
Ba a atamfan mata roba.
To nan gaba farashin ma take away za a zuba da wayan abinci.
Ai an fara wannan.
A haulayi.
An fara.
To muddin ba a dawo jama'a su dawo rakiya a ba su Sabili su haulayi ba.
Da azumi ba kawai.
To ba yadda za su samu shugabannin ƙwarai.
Wato dai
sai mun dawo irin wannan siyasar tumasanci, siyasar sakarci.
An daina ta.
Da abin yanzu ma misali gononin masarar da raina talakawa da suka yi. Yanzu ma na ga a wasu jihohi, komin darajarka, komin iliminka, ba kai in ba ɗan ɗan attajiri ba ne ba kai ko ɗan ɗan basarake ne kai, baka zuwa majalisar ƙasa.
To a wani sabon salo kenan.
Abin da ya faru jiha ta Eh, ƙwarai da gaske.
To kaza ta jana shika da daddare.
Gwamna ya zauna ya ce kawai ɗan gidan wancan attajiri ya tahi, ɗan ɗan wankin basarake ya tahi, ɗan ɗan wancan attajiri ya tahi. Kaga ma siyasai naɗi ma ake abin da ma ya yi ma.
A to amma ka san ba laifin shi ba, ka san abin da ya faru lokacin da shugaban majalisa Shugabannin majalisa suka je suka same shi, suna so a samu automatic ticket a APC.
To kaga talakawa su ma suna da laifi.
Ya ce a'a, kowa je wajen gwamnan shi a bashi. To kaga gwamna an bashi wuƙa da nama, dama ya tura musu kuɗi, kuma ya ce ya tura musu fawa su sai wanda suke so za a zaɓa. To kaga tun daga nan ai ya haɗa rigima. Amma kuma kaga da Allah ba a zalimin kowa ba ne. Kwanan nan na ga Fabio yana cewa waɗanda a Senate kenan inda yake shugabanci, waɗanda ba samu tikitin nan ba na 'ya'yan jam'iyyar APC kenan a APC, tunda an tura su wajen gwamna, yawancin su sun faɗi. Yawancin su kaje wajen a majalisan gaba ɗaya wajen su 70 ne ba za su koma ba lissafi to da aka yi shine yanzu suka ga cewa to ai in wannan ba su koma kan ba su yi takara ba, ai akwai matsala a zaɓen 2027. Shine shi Fabio ya fito yana cewa in dai har hakan ne, a jaridar da ta buga cewa yana cewa za su duba matsayin waɗannan wanda suka faɗin, kaga za a sake lala kenan.
To kaga kenan.
Cewa ya ana nan ana shirye-shiryen dawowa da ba su tikitin su. Abin da ya ce.
To To kaga wannan shike nuna cewa ba doka ake bi ba.
A jaridan yau.
To kaga baka ci firamare ba, an ce za a zo a sa kuma da
Kamar yadda shi ma kan shi Akpabio bai ci firamare ba a shekara ta 2003.
Haka ne.
Takarar shugaban kasa Akpabio kowa ya sani. Akwai wanda ya ci takarar sanata amma aka ƙwace mashi aka ba Akpabio, kuma wannan lalatai alƙalai suka goyi bayanta, don sai da aka ta har kotun koli.
Kotun Allah ya isa.
Kotun Allah ya isa suka tabbatar da wannan zaluncin. Akwai sanatoci wanda misali kamar tsohon shugaban majalisar dattawa Ahmed Lawan, shi ma akwai wani Bashir Machina, shi ya ci firamare amma aka musanya shi da Ahmed Lawan. Akwai Sanata Adamu Aliero, shi ma akwai wanda ya ci firamare, shi ma aka musanya shi da Adamu Aliero.
To
kuma aka tai kotun koli, kotun daga ke sai Allah ya isa. Saboda haka gaskiyar magana, alƙalan ƙasar su ma su ji tsoron Allah.
Wato suna taimakawa wajen rugujewar al'amura.
su iya Tuni za su koma kamar yadda Dr. Sani Aliyu ya faɗi, kabarin nan dai ɗaya ne, kuma wallahi duk abin da za mu yi sai mun dawo cikin shi. Su iya tuna akwai ranar ƙarshe.
Akwai ƙarƙi.
Wallahi dan a ba su daloli da gidaje, wannan bai hishe su. Sadda ma ake abin takaici ma, yawancinsu ma wanda ake ba wa'annan miliyoyin sun daina jin ɗanɗanon gishiri da sigari, don duk wanda ya kai shekara 70, 65 ya daina.
Ba duka ba.
Mafi yawanci Mafi yawanci sun rage jin ɗanɗano da wanga, suna daddara ne ana ƙara baka daloli kai rashin adalci.
Duka ba.
Wannan ba daidai ba ne.
Haka ne.
Su ma suna da yadda za su taimaka a gyara Najeriya.
To Malam Ibrahim, an ce wayan ta bata daga daga na ƙuryar kashi kashi, kai ba kashi zan baka ba, zan baka dama ne ka ɓarje guminka cikin 'yan daƙiƙoƙi kaɗan.
Gaskiya ne. Ni kuma kira zan yi ga 'yan Najeriya da su ne suke zuwa su sha rana, su sha dukan ruwa, su jefa ƙuri'unsu. Mu dawo daga rakiyan zaɓe a bisa kan jam'iyya, mu dubi mutane, mu dubi mu muke tare da mutanen nan, shi yasa mu zaɓa suna cikin anguwanninmu ne da garurrukan mu. Yawwa, kuma duk 'yan anguwanmu ne, 'yan ƙauyenmu ne, 'yan waɗinmu ne suke wannan neman wannan kujerar. So mun san nagari, mun san banza. So mu rufe idonmu, kar mu kalli tambarin siyasa, mu kalli mutane, tun da cikinmu suke, mun san halayensu. Saboda idan ba mu yi haka ba, in ba mu dawo daga rakiyar irin wannan zaɓen jam'iyyun ba, to za mu kai ga lokacin da mukamai na siyasa za su dawo su zama kamar sarautar gargajiya, ya zama abin gado. Da kuke maganan yanzu an fara kama wannan, to bari in gaya maka, akwai jiha ɗaya wanda a yanzu haka wanda suka samu tikitin neman House of Representative ɗin ‘ya'ya ne na matan gwamnoninsu guda uku, wanda wannan ya sauka ba wannan, ya sauka wanda ba wannan, guda uku. Duk sun fito da ‘ya'yansu mata, duk kuma sun samu tikiti na tsayawa a House of Representative. Iyayensu sun yi gwamnonin jihar su uku duka, su kuma sun samu tikiti za su koma House of Representative.
A ƙasa.
Already a Kaduna muna da ɗan gidan Malam Nasiru El Rufai, ɗan tsohon gwamna ne. Yanzu gashi mun samu ɗan wajen Shehu, Allah shi gashi, ɗan gidan Muhammadu Buhari, shi ma ya samu tikiti. To kafin mu ankara za a zo a samu cewa duk wani gwamna, duk wani minista, duk wani ɗan majalisa, ɗan wani tsohon ɗan majalisa ne ko ɗan tsohon wani gwamna ne. Kaga yanzu an mai da shi abin ya zama mai kenan?
Gado.
Sarautar gado, sarautar gargajiya Wanda ake so a naɗa.
Ya zama kenan. Abin da zai sa mu kauce ma wannan shine, na ɗaya tukuna, ni da ra'ayina ne shine, a kowane community duk wanda aka zaɓa, ko ya yi abin kirki ba, in aka zaɓe shi ya je House of Reps sau ɗaya, shekara mai zuwa ya zo ce, "A mun ga naka, tsaya, akwai ɗan gidan su wani, su ma bari mu zaɓi na shi ma na gari ne." Ka fahimta ko? Kuma mu daina sa ido mu akan siyasa, a halayya muke dubawa, mu zama muna kallon halayyan mutane. Ni abin da zan ce kenan.
To jama'a, duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Babbar Tambaya da ke zuwa muku daga nan gidan talabijin na PNB, daga nan babban birnin tare Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan. Kuma kar ku manta, muna yaɗa waɗannan shirye-shiryen namu ne na farko dai a NigComSat, tauraruwar ɗan adam a yanar gizo, kuma za ku iya duba mu a YouTube, Facebook da dai sauransu, yanar gizo kenan. Amma a wancan muna nan a free to air NigComSat. Idan Allah ya ɗauka lalabi tashar PNB TV, lallai za ku gan mu, za ku gamsu da irin shirye-shiryen da muke gabatarwa. Don haka bari amfani da wannan dama da ƙarshe mu gaisuwa ta musamman ga Dr. Sani Aliyu, wanda yake kundaji irin gudunmuwar da ya bayar a cikin wannan shiri, muna godiya. Sai kuma ɗan Galadima Alhaji Lawal Muhammad, ka ba da gudunmuwa, muna ɗaga maka farar tuta saboda kyakkyawar gudunmuwar da ka bayar. So sai ɗan jarida mai fashin baki, ƙwararren ɗan jarida, shi kuma kullum muna jinjina masa saboda irin ƙwazon shi da ƙoƙarinsa na wajen gabatar da bayanai masu hujjoji da ƙarfafa zuciya, muna godiya.
To masu mu da sauraron mu, assalamu alaikum.
To sai kuma abokin aiki na Ibrahim Sha'ibu Gadangayan, wanda yake shi ɗan jaridan dole ne zamu ce mishi, shi ƙwararre ne wajen harkokin mulki, yau gashi tsundum a cikin ayyukan jarida. Don haka kuma ka daji irin kun daji irin gudunmuwar da yake ba shi ma, ina ganin cewa ai ya kamata wata ran a sashi a sahun gaba.
Tsawon gaba da me?
Na siyasa, na siyasa, na siyasa, don kila da irin ku za a iya samun canji.
Na gode, Malam Abdul.
To madalla. Jama'a, a nan za mu sa aya da a madadin dukkan waɗanda suka taimaka aka samu nasarar wannan shiri na Babbar Tambaya da ke zuwa muku daga nan gidan babban talabijin na PNB, daga nan babban birnin tarayya Abuja zuwa duk inda kuke a faɗin duniyar nan, da kuma ita hukumar gidan talabijin ɗin da ta bamu daman gabatar da wannan shiri na Babbar Tambaya, Najeriya ina muka dosa. Ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani jikon.